Shagari ya fito yana ƙarfafa Hassan Makeup gwiwa akan Teemah Makamashi. Nana Aisha ta yi magana akan abubuwan da G-Fresh yake yi da matarsa. Labari da ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa Hassan Makeup ya fara samun ƙarfafawar gwiwa daga abokinsa kuma amininsa, wato Shagari Shagi. Duk wanda dai yake social media zai wuya fa bai ci karo da bidiyon Shagari Shagi ba. Duk kuma wanda dai ya san dai na TikTok, to fa zai taɓa ganin wannan bidiyo ko kuma dai bidiyoyinsa na Shagari. To a yau ma dai ya fito yana ƙarfafawa shi abokin shawararsa ko kuma dai abokinsa na ƙud da ƙud a jihar Abuja, wato Hassan Makeup, inda yake fitowa yake ƙarfafa masa gwiwa, inda yake magana akan cewa fa yanzu duk wanda ya taɓa shi daga Kannywood ɗin har TikTok ɗin ya fito ya zazzagi mutum, babu abin da za a iya masa, cewar shi Shagari Shagi. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wallahi Hassan, karka bari, wallahi Amini, karka bari kai ta yi har mahadi mai dogon zamani ya bayyana. Wallahi karka bata. Ku ta yi har duniya ta naɗe, har mahadi mai dogon zamani ya bayyana. Na ga bidiyon ka, ni gaskiya na zo na gaya maka. Ƴan matan da suke ziga ka ake cewa Hassan nama, Hassan nama, Hassan namu, ai ka ci ubanta, ka ci uwarta. To su ai masu ma ai masu baki ne, su ma suna da baki, kuma su ma ƴan duniya ne, su su fito su mata mana. Sai kai da aka bari sakare, kai kake ta ihu. Kai ma ka san dai duk wanda yake faɗa da wani yake ihu wani bai kula shi ba, ka san menene sunan shi, ka san dai me ake kira da sunan shi. Duk mutum da yake ihu akan wani mutum bai saurari shi ba, Hassan, kai ma ka san me sunansa. Dama wani ya ki san ya gaya min kwanaki da na je siyan ring light a kasuwan Ibarol ba Market a Sabon Gari. Ya ce Aminiya, na ce ya ce na aminanka, na ce aminai suna nan, kana so ne? Ya ce ba aminiya, Allah ya kiyaye. Ya ce Amina, Allah ya kiyaye, me zan yi da aminanka yan TikTok? Ya ce ai mu yanzu a duniya idan maga yarinya tana TikTok muna kare mata kallo in muna son ta, ba sai mun je gidansu ko mun bi unguwarsu mun tambayi halayenta ba, yanayin ta kawai take a TikTok mun san wane ne ita, mun san waye tarbiyyanta. Ya ce abin da yarinya take a social media ke a TikTok ko, ya ce shine bi shine to tarbiyyar gidansu, al'adar ta kenan, halin ta kenan. Ba wani a ce contact ne, a'a, abin da kike to shine asalin halayenki, shine iyayenki su koya miki, kai karkarin su ma al'adar iyayenki ke koya yake a social media. Duk abin da ga mutum ya yi a social media, Hassan, to wallahi tallahi halinsa ne. Duk abubuwan da ga mutane suke kai ƴan mata suke karuwanci, asalin karuwan ne. Ba wani contact a ce abin na kwaikwayo, a'a, halin ki shi yake a social media, me yake nunawa kenan. Yanayin halitta kuma daban, amma irin halayenki ba za ki ɗauko halin wani gizo ki take a social media ba, halin ki kenan. To Hassan, abin da kake yi, to wallahi jama'a sun ce har kai ma halin kan kenan. Aure ba za ka yi, tun da kai mai niyan kai aure ne, kawai burin kai aure, to a ga kana ana ɗure ɗuren ashar kwana nawa ne? Hassan, dan girman Allah ka ƙyale su, ka ƙyale su ta faman garmodan su. Duk wanda suke zuga kai a kasan comment section da wanda suke zuga ka ake waya ake chat din su, su fito su yi zage zagen haka, su fito su taranna mata ashir, yayyafa masifa. Fasan ruwa ake yi, ba daga mashi tashin hankali ake yi ba. An riga fa an zama ɗaya, kuma har gobe dole sai ka ce Teemah Makamashi aminiyar ka ce, kuma ka ce uwar ɗakin ka ne, kuma ka ce mutuniyar ka ne. An dinga abu kenan kamar cin kwan makauniya. Contact suna da yawa. In ba ku da abin da za ku yi, ku haƙura da TikTok ɗin bidiyon. In yi so gobe a yi, in ba za a yi gobe a yi jibi, amma ba kowane lokaci ake yi ba. Hassan, Hassan, a dinga dubawa ba. Wani ƴan matan ba abin da za su ƙara maka irin wahala, don ba wani abin tsiya suke maka ba. Kawai sai dai a ce Hassan na masu aka ta ƙona naka kana wahala wahali, su su fito su yi, in su ma a sun mai da kai gilligizu kenan mara hankali, kai ta faman tsure tsuren ashir. Jama'a su tsine maka albarka. Akwai masu sunan iyayen kulwa, wallahi tala suna nan da yawa a cikin fans ɗinka ma. Akwai masu sunan kulwa na da yawa a kulle wanda suka ganin zuciyarsu ta yi zafi, wallahi da sai sun zage ka. Na rantsi da wanda ya halicce ni, sai sun ce Allah wani rai. To ai haƙuri mana, tun abu ana yi ana dariya, ana yi ana nuna ma wani ammi, ana cewa wani ya zagi wanci, zo ki gani, har za a zo kuma a gaji. Haka abin yake. Ko faɗa ne ana raba ku, za su Allah kyalwa na mahaukata ne. Dan Allah sa a dinga nutsuwa, a je a duba auna ne magana ta aji. In kuma ka ji magana ta ba sai social media suna kallon mu, za su ce to baka da magabata kenan a garin ku ko kuma ƴan uwanka. Dan Allah Aminu ya je a duba, wallahi lahi bai yi ba.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Nana Aisha ta yi magana akan abubuwan da G-Fresh yake yi da matarsa. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, mai ba wa matan aure shawara da kuma zaurawa har da ma budurwa. To a yau dai ta fito tana ba wa G-Fresh shawara akan abubuwan fa da yake yi da matarsa ya kamata ya daina, domin kuwa fa wannan abubuwa da yake ya kusan saba addinin Musulunci, ko kuma dai dama ya riga da ya saba addinin Musulunci, domin kuwa an hangi wani faifan bidiyo na G-Fresh da matarsa Inda ya ɗaura matar tasa a gadon baya, inda kuma yake yin press up da ita tana baya. To akan hakan ne dai mutane da yawa suka fito suke ta alwadai da shi, inda har ta kai ta kawo ake magana akan cewar wai shi G-Fresh ɗin nan ba shi da malaman da za su faɗa masa gaskiya ne. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon na Aisha ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Oh my God. I will stop laughing because in the situation that G-Fresh, in na tashi da safe na ga wani sabon content da ya fito da shi, irin like I was so irin abu kawai sai dinga ban dariya. So a lot of mutane suka suna cewa maybe bai da hankali, bai da wayo, bai da kaza kaza kaza. No, G-Fresh is not the first person that making a video with his wife. Akwai mutane da yawa. Ko Bado yana video da matansa, and da amma da Ahmed ne ko ake kira su, su dai suna video da matan. So G-Fresh is not the first person that yake video da matansa da zai zama to so kuna ɗaukan shi like is taboo, abin da yake yi bai kamata ba, kaza kaza kaza. Maybe inda yake bi da nashi ne, kuma kowa da irin content nashi, kowa da irin abin da ya iya yi. Yanda yake bi da nasa ne, yana irin like dace irin yana dan sake layi kaɗan kaɗan haka. So shi G-Fresh tun da ya je Central Mosque, ba san kira sunan malami because I don't like calling name. So tun da ya je Central Mosque, malami ya ce mishi ba haramun ba ne ka yi video da matanka, sai irin aka ba shi lasisi da certificate na iya shegin da zai iya ɓarza gomansa. So this guy is something else. So in ma kuna tunanin kamar irin zagi ne ko tsinuwa ko a bai da wayo, bai da kaza ka zai canja shi, this guy will not change you. This guy will never change. So the only thing shine kawai you should ignore him. Ku bar shi kawai abin da ya ga zai iya, abin da ya ga zai. Kuma sai aka haɗu da tunda ma aka ce mutum fa yana matan mutum kabarin shi. Mutum baya taɓa auren matan wani. In ka gan ka aure mata, you guys are not communicating, irin maganan ku baya flowing, halayen ku, all those things, she don't understand you, ba ta iya gane maka, to ba matanka ka aura ba. Then because if you ka aure matanka, aka ce matanka ne wannan ka aura, za ku ga Allah ku komai iri ɗaya. Ko me kai fa burge ta kake, ko me kai burge ta kake, kuma ko me za a faɗa a kanka ba ta ganin aibunka. So za ta zama babban abokiyanka, best friend naka, za ta zama komai naka, abokiyan shawara, komai za ta zama. So ni for me, G-Fresh matansa kenan wannan da ya aura. Wannan ne matarsa daidai da shi. So duk wanda yake aura bayan nan, wannan ba matarsa ba ne. Wannan shine matar shi, wannan shi understanding. Kuma ta fahimci tun ba ta iya ba, har ya koya mata shekenci din. Komai ya koya mata. So this was not the first time. It's not the first person irin like shi ya fara ina video da matansa. So I didn't see anything bad there that you guys will be saying a lot of things. Ana surutai, ana kaza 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 kaza. G-Fresh, ka je ka dinga yin hankali, saboda you are putting a lot of women irin like a kishi, yaran suna ka haka din, ba kuma masu kishi shi ba. Haka din akwai wanda they wish a ce mijin su haka yake, amma saboda irin like they won't come out and say it. Amma zai gan za a yi maganan zagi, za ka ga su suna cikin masu zagi. A haka din su suna cikin masu zagi da za su zazzage shi, amma deep inside them, wallahi ba wanda fa baya son mijin shi kyautata mishi, irin like a ce wai kana da abokin hira, to za ka aure miji ne? Kin aure miji, mijin ke yana waje yana dariya haba ba, yana shigowa kawai sai zama zaki, baya dariya da ke. Kuma ba haka fa suka fara ba. Nisan daga mamaki wani mazaje a waje sai ka ga ana hira, baka da abokin hira sai ita. Minti minti kuna kiran juna, minti minti kuna ba juna labari, you guys will laugh and crack joke. To me ya faru na kai aure? Ina soyayya yake shiga? Me yake faruwa? Sun haka yi auren da suka ga all those things, sai a nemi shi a rasa. Kawai ka gani ya shigo ya ta haɗa rai. A lokacin ne ya san shi is a man of the house. So yadda abin nan da ya sa ku kuka so junan nan, kuka irin like kuka ji a'a, you guys ya kamata a ce kun zauna tare, kun dace wa juna, you guys are abin nan, me za a kira shi nan, kuka yi aure, ya ba ku sha'awan auren nan. Ya kamata in aka shigo gidan nan a ce an ci gaba.
Amma no, sai ka ga babu all those things kuma duka, sai ga ya tafi, sai ka nemi shi ka rasa. So shi yasa a lot of akwai gyara fa. Maza ya kamata ku gyara sosai. You guys should learn from G-Fresh. Guys, you should start learning from him, because G-Fresh is proud of his wife. Zai iya yin komai da matansa. G-Fresh, in kuka duba kuma kuka duba halayen G-Fresh kuma kwana biyu na irin, like, I was impressed with his characters. Irin da lokacin da suka aure farko, ka gan shi da wannan matan, yana kama wannan, yana kama wannan, duk all those things ya avoiding nashi. Ko yana Abuja ne bai ganin su ne sosai, amma kuma yana video da su, yana ganin su, amma but irin ya dan rage nan, ko zai runguma ma da matansa yake, komai da matansa yake. So you guys should learn from him, because G-Fresh, I wish you good luck. Allah ya ba ku zaman lafiya. Wallahi you guys, irin, you will stop amazing me. Na kalla video kuma abin da yake wasu dariya. Kowa da irin skip nashi, kowa da irin content nashi. So you can't say yanda maybe Bado yake nashi, G-Fresh yayi nashi, ko kuma yanda Amir da matansa suke yi shi ma. In ka shiga, to let us don't be biased. In ka shiga media da yawa, you will see a lot of content creator da matansu da suke yi. So why G-Fresh nashi ya fita daban da kowa? You guys talk, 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 talk. Allow this guy to breathe. Allow him to breathe. Dan Allah.
To masu sauraron mu, anan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarman shirin, ga bitar mamman kanun su. Kun ga dai yadda Shagari ya fito yana ƙarfafa wa Hassan Makeup gwiwa akan Teemah Makamashi, inda har ta kai ta kawo fa Shagari Shagi a yau ya saki wani faifan bidiyo a shafin sa na sada zumunta, inda yake magana akan cewar fa gaskiya Hassan Makeup duk wanda ya taka shi, shi ma ya fito saki faifan bidiyo mai zafi a kansa, domin ko fa yanzu social media nan idan ka nuna kana jin tsoron mutum sai an fure ka. To masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Sannan kun ga dai yadda Nana Aisha ta yi magana akan abubuwan da G-Fresh yake yi da matarsa bayan ɓallar na faifan bidiyo, inda muka hango wannan shahararriyar yar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, ta fito a yau inda take kira ga G-Fresh Kano State Material da dan Allah ya daina wannan abubuwa da yake yi da matarsa, domin ko fa duniya tana ganin sa, sannan kuma dai gaba ɗaya wasu za su iya faɗan abin alkhairi a kansa da kuma akasin haka. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.